Bismillahir Rahmanir Rahim. Soyayya Lahira kashi na 7. Tunda na fara soyayya da Lamis ko 5,000 bai taɓa bajintar bani ba. Bare 50,000. Shine saboda kin ƙware akan baƙin ciki shine zaki ce baki son sa? Don kar ki je ki agaje mu ko? To ki sani idan har kika auri Barda, kaf zuri'a ku ke ce hamshakiya mandiya, don duk cikin dangin ubanki babu alhaji a cikin su bare hajiya. Don haka sai ki biyo soyayya ki kare da cikon cefane kamar yadda nake wa ubanku. Ko kuma ki biya Rima ki sha kiɗa inda za a miki komi. Azumi ni dai bana so, don Allah ki ƙyale ni, kwaɗayin buɗin wahala ne. Baban kuma ai da kike mishi cikon banda yanzu. Kuma ni irin shi nake so, don ko da yunwa zan jure a gidansa duk don shine muradi na ba kyalkyali ba. Azumi ta bita da kallo baki sake, sai dai ta lashe takobin ko za ta mutu ne sai ta miƙa Nafisatun gidan Barda. Sai dai Nafisatu da gaske take, domin kuwa da dare da aka aiko kiran da tana fitowa ta ga Biliya Barda, sai ta yi musu ta dawo inda Azumi ta gane da gaske take. Don haka ta mai da ita inda Biliya ke ta aikin rarrashinta. Don da gaske yake bai taɓa so irin na Nafisatu ba. Inda ya miƙo mata ledoji masu ɗauke da kaya na girma, sai dai bata ansa ba, ta taho ta bar shi inda ya yaro ya biyo ta da su. Azumi sai ta balbalin masifa. Sai dai kuma ko da wasa Malam Lamis bai san zancen Barda ba. Inda washe gari Azumi take sanar da shi wai wani daga cikin danginta yana son su Nafisatu. Ya dube ta, dangin naki ne kika yarda da auren, amma mu namu dangin kika rufe ido kina cin mutunci na. Anya ko Azumi kina yi wa kanki adalci? To sannan adali, kai adalcin ne kake bar min cefanen gidanka? Kuma kai ko auren ya tashi me kake da shi da za a ce ka fito ka fito? Ko kayi gwale da ido shi ke maka komai, shi sa kake ƙoƙarin bawa Mujahid. To sha kurmin ka bawa Allah, bana son komi naka, ka zuba ido kawai kai kallo a wannan kar. Lamis ya soma nuna kwanjin shi ma irin na mai gida, inda ya ce shi ma bai yadda Azumi ta bawa dan uwanta auren Nafisatu ba, shi ma Mujahid ya sani, sai dai ko su tsaga Nafisatun biyu kowa ya ja nashi kasan. Ai ko rigima gagarumin Azumi da Lamis akai akan auren Nafisatu, kowa ya ja ya kafe kan ra'ayin shi. To kuka biyu Nafisatun ke yi kamar ranta zai fita saboda abu biyu. Na farko, saboda sabon mijin da Azumi ke shirin kakaba mata ta raba ta da Sadiq ɗinta. Sai kuma fitar da ke faruwa tsakanin babansu da kuma Azumi. Tana daga ɗaki tana jin suna ta musayar yawo. Kai ma nan haka da kai ƙasar rashin mutunci. To zan ga wanda zai sakarwa wani wannan rigima, dan na rantse maka da uwata sai Nafisat ta aure Biliya. In ma bakin ciki kake sai dai ka mutu wallahi. Shi ma ya tare ta da wani zafin zuciya wanda bata san yana da shi ba. To ni kuma zan ga yadda za a yi in dai ni ne uban Nafisatu, Mujahid ne mijinta a wannan karan. Azumi zan nuna miki shirin da nake yi miki, ba ƙyale ki kawai ƙyale ki nake, amma kin kure ni wallahi, in baki sanni ba igiyar auren ki ma zan tsinke su duka wallahi, jahilar banza mara tunani. Sai wani ne damar karɓar sadakar auren ki, to ki mai da hankalinki jikinki tun kafin ki kure ni. To ka sake ni mana sai ka auro wadda za ta yi maka cefa nan, ai baka burge ba tunda har ka karɓi sadakar aure na. Ai da sai ka ce a kai gaba baka so, amma yanzu ai na yi maka rana wallahi tunda na ci da kai na shayar da kai, don ka sake ni sai menene? Haka suka yi ta rigima, inda kuma Allah ya kawo Baba Shitu wanda ya zo ba dan ya san abin da ke faruwa ba ya samu gidan a hargitse. Subhanallahi, ya me ke faruwa haka? Barni Shitu, Azumi ta ƙure ni, ta ƙure haƙuri na, kuma wallahi idan bata taka sannu ba aurenta ma zan yafe ta koma gidansu, don ba zan yarda da wannan kama karyar ba. Ya sanar da shi abin da ke faruwa na haɗin Mujahid da Nafisatu da yake sanya. Azumi ta ce bata yarda ba, wai shi take sanar da shi wani daga cikin danginta yana son auren Nafisatu, kuma ta bashi, ta riga da ta bashi, amma ni saboda ta rena ni ta ce ba za ta haɗa iri da Hima ba. To ko da nake yin shiru ina ƙyale ta akan abin da ya shafe ni, wannan wanda ya shafe ni zan yi shiru, amma ba zan yarda da iko akan ƴaƴana ba. Wallahi bare ta kalle ta karanto mini wannan rainin, to zan tsaya ni da ita sai na gane waye mijin tsakanin ni da ita. Shitu ya tare shi, ba za a yi hakan ba yaya, kai a yi haƙuri abu komai a sannu. Amma Azumi yaushe ake karo tsakanin kwai da dutse? Mai gida ya ce ga yadda za a yi, ki ce ke kuma ba haka ba. Ai tana ganin ta mallake ni tunda har ta faɗa wa ƙawayenta, har faɗa ƙawayen take wai ita ki da iko da ni. Daga yau ina so ki sani cewa tenuwar ikon naki ya ƙare a kaina, ni ne mai iko da gidana da kuma 'ya'yana. Azumi ita muka ɗaya baki ta ce, Shitu ba fa zan fasa haɗa Nafisa da mijin da na niyya ba, ko da kuwa sama da ƙasa ne za su haɗe. Iko kuma da yake magana wallahi ko Hadiza Bara'u gidan iko nan ta ganni nan ta bar ni akan iko, bare wani Lamista. Baba Shitu ya ce na lura Azumi ke ce baki son zaman lafiya akan lamarin nan. In dai magana ma akan Mujahid ne yin rigimar, to duk ku hutar da kanku, dama na zo ne yaya don ce maka ka zo ku je kai kuɗin neman auren Mujahid din. Dan ya san wata yarinya can. Maganar Nafisatu ku barta, Allah ya sa aka shirya mafi alkhairi. Azumi ta ce ka ji gaskiyar magana. Malam Lamis ya ce to shikenan Shitu. Allah bai yi dai za mu haɗa wannan zumuncin ba. A yaya in ba a yi akan Mujahid da Nafisatu ba, to za a yi akan Khalil da Barariya, don tuni suka gama haɗa kansu ma. Azumi ta maza ta ce Wani Khalil ɗin? Wanne kika sani? Baba Shitu ya tambaye ta. Inda Malam Lamis ya murmushi ya ce, Allah ya nuna mana lokacin, dama haka Allah yake. Da haka Baba Shitu ya koma Kaduna, inda Azumi ta sake ɗora tukunyar tijararta. Wato an ga an bullo ta can na toshe, shine aka jona wa Khalil Badariya ko don an ga tayi nauyin kasuwa. Wato yadda aka shanya Shitu, shi ma Khalil shanye mishi za a yi ko? To mu zuba da mutum zai gane ya taɓa abin da ya fi ƙarfin shi. Sadiq ya zo inda yake sanar da Nafisatu wai yayi mafarki da wani abu ya ɗauke ta. Abin da ya kasa gane ko me, bata ɓoye mishi abin da ke faruwa ba. Amma ta sanar da shi kar ya damu, shi take so ba kuma za ta yarda da afin ƙarfin da ake shirin yi mata ba. Kawai sai ganin Azumi suka a gaban su ta dubi Sadiq. Kai, zo ka shige, in kuma na kuma ganin ka a nan ranka ne zai ɓaci. An yi mata miji, je ka can ka nemi wata Nafisatun ban da wannan. Haka ta ƙare mishi cin mutunci, ta kuma saka Nafisatu gaba suka bar shi tsaye. Idan shi na tara ƙwallon. Inda yake jin ina ma ya zama mai kuɗin da ba zai yarda da fin ƙarfi ba. Amma sai ya tuna Allah shine mai tsarawa bawa rayuwa. Mai yiwuwa haka Allah ya shirya Nafisatu ba matar shi bace ba. Haka ya koma gida, jiri da zazzaɓi suka kada shi. Inda a gefe ɗaya kuma Biliya Barda ya sake wa Azumi bakin aljihun shi har da kyautar kujerar Maka, inda Azumi ta fashe da kuka. Ni ce da ziyarar ɗakin Allah Biliya, abin da na daɗe na da fidda rai shi, ashe zan yi arziki ni ma na bige da shigar koko. Wallahi sai ka auri Nafisatu ko da mutanen Katsina za su ƙare saboda baƙin ciki. Ka je ka fara hidimar maka, insha Allah nan da wata guda za a yi komi a gama. Ya murmushi yana saka hannu a aljihu ya fito da kuɗi ya dire a gabanta, inda ta kuma fasa kuka. Da haka ya barta ya tafi ta ci gaba da kukanta. Wannan kenan. To Malam Lamis ne ya shigo inda ya iske Azumi na kuka ga kuma tulin kuɗi a gabanta. Bai tanka mata bai shige ciki ya kira Nafisatu ta fito tana matsake ido alamar bacci ta tashi. Ya dube ta. Me ya kawo waccan take kuka? Ta san Azumi yake nufi ta ce, wallahi baba ban sani ba. Ta faɗa tana nufar soro inda ta yi arba da Azumi, ga kuɗi gabanta ga kuka tana sharar hawaye. Lafiya Azumi? Daɗi ne ya saka ni kuka. Wai ni ce bana zan ziyarci ɗakin Allah. Bana Biliya biya mini Makka. Malam Lamis da ya biyo bayan Nafisa dan ya ji ba a san kukan ya riski abin da Azumi ke faɗa, wai an biya mata kujera bana za ta sauke farali. To ki kwana da sani in dai akan auren Nafisatu ne sai dai in sauke miki, sai ni in sauwaƙe miki ki je ki aure shi, dan ba zan taɓa bari ki wa ƴata sanadi ba. Dan dai kawai ina zuba miki ido ina ƙyale ki. To in ma akwai gari gaba da Makka kina iya zuwa, amma banda sanadin auren Nafisa, dan ba abin da zai yiwu ba ne ba. Ya dubi Nafisatu, shi ko ki yarda zaki auri wanda take so din? Idan kin ji kin amince ba zan hana ki ba, amma biddin baki so ba babu wanda ya isa miki dole. Nafisa ce maza ta kada kanta alamar ba ta so. To an gama, tashi ki je abinki. Azumi ta share hawayenta tana mishi kallon waye kai a garin Katsina. Babu da yadda bakin cikin ka zai yi da ni Lamis, ko banza dai ai na ma kamo hanyar arziki, dole kuma a kalle ni a kira ni da suna Hajiya Azumi. Auren Nafisa da Biliya kuwa in kaga ba a yi shi ba to tabbatar na daina numfashi ne. Ta kwaso kuɗin da ta shigo gida inda ta iske Nafisa na sharar hawaye. Buɗe kunnen ki saurare ni, ke ma bayan ubanki zaki koma ko don ku yaƙe ni? To maganar da na faɗa miki ɗauke ta tamkar a cikin littafi baki. Za ki da miji sai Biliya. Ki yadda mu wanye lafiya, idan kuma kika ce bayan ubanki zaki koma ki bijiro umarni na, to abu ne mai sauƙi in tsine miki ki bi duniya ki lalace. Ki Azumi, fito ki tafi gidanku, na sauwaƙe miki aure na. Dan na gane in ba rabuwa ni da ke ba ke ce ajali na. Wata kiɗima da ruɗani suka saukar wa Nafisa jin yau auren iyayenta na rabuwa, auren da ya shekaru 30 ana yin shi babu saki, sai dai saɓani irin na zo mu zauna zo mu saɓa, amma ba a taɓa yin saki ba sai akan aurenta. Ga kuma maganar tsinuwa da Azumi ta ce za ta yi mata, kuma ta san za ta iya wannan abu biyu, shi yasa ta ji za ta iya rufe ido ta karɓa zaɓin Azumi ɗin. Azumi ta dubi Lamis. Kai madalla, na gode da saki, sai dai ai ka baro baya da ƙura da kake cewa in zo in fice a gidanka, da kake bani umarnin tafiya gidanmu. Ai ka san fili na ne ka ɗora gini ko? To ka kwashe buloluwan ka, ni ma fili na nake so zan ɗora nawa ginin. Ya duba Azumi yana kisma lalle in bai sannu ba sai ta yi ajalin shi, to haka ta ce to ka zo kwashe bulullukan ka, ni ma fili na nake so zan ɗora nawa ginin. Ya duba Azumi yana kisma lalle in bai sannu ba sai ta yi ajalin shi, don haka ta ce ya fa kwashe bulan shi ya bata filinta. In ko ba haka ba to wallahi shine mai fita ya bar mata gidanta, har ma ya kuma cewa gidana shi ne. Malam Lamis ya koma ɗaki inda yake jin kanshi na sarawa, inda Nafisa ta biyo shi ɗaki tana kuka. Kai haƙuri don Allah baba, ka daina biye mata, na yadda zan karɓo da take so ɗin baba. Bana jin daɗi in ga kuna sa'insa, bare sakin da kai mata, don Allah ka janye shi baba. Ina gurin ta min baki wani abu ya sami ni a rayuwata wanda zai wahalar da ni. Na yadda zan auri Biliya, shikenan maganar ta wuce. Ba zan ƙyale Azumi akan ta miki auren dole ba, wanda yake so shi za a baki, ita kuma sai in sauwaƙe mata je ta aure shi.
A'a baba, don Allah ka bar maganar nan. Wallahi na yadda zan aure shi. Ka taya ni da addu'a don na san abin da Azumi take yi a kaina za a fanshe, kuma na san babu komai a gidan wancan mutumin sai tarin matsaloli. Amma na san darajar biyayya, ba zan taɓe ba. Ya zuba mata ido yana tausayinta, inda ya gane samun irinta a wannan zamanin akwai wahala, don haka ya ce, to shikenan Nafisa, ta Ubangiji ya shiri uwarki, ke kuma ya miki albarka, ya kiyaye ki daga dukkan sharri. Ta amsa da amin, ta fito ta shiga ɗakin Azumi take sanar da ita ta amince da auren Biliya. Ta auno mata harara. Dama ni na ce miki amincewarki nake jira ne? A bar dai na sani ubanki ma ba zai hana na aiwatar da hakan ba, bare kuma ke tunda aka fara kin ji na nemi yadda ki ko amincewarki ne? Kwana 30 ne bikin, don haka sai ki zamo cikin shiri, don ni kam wallahi ba zan yi wa arziki da zai tarwatse ba tunda har ga kujera ta fito. Na san abin da zai biyo baya, na san kuma abin da zai biyo bayan kujerar. To haka aka sharari kwanaki inda ya rage saura sati ɗaya biki, inda Malam Lamis ke mamakin wannan mutum da ke ta hidimar auren shi ba tare da ya nemi ganin uban yarinya ba, duk da ya san makircin Azumi ne, don haka ya nemi ganin Biliya don ya ji shi wani irin mutum ne da zai yi aure har ya gama magana da mace ba tare da ya nemi dangin ubanta ba. Wannan kenan. Katuwar motar Alhaji Biliya bar da ta faka a ƙofar gidan daidai da fitowar Malam Lamis, inda Biliya ya yi azamar fitowa ya zube yana gaishe shi. Ya tado shi yana bashi hannu suka yi musabiha inda Biliya ke nokewa. Dama ina son ganin ka, gashi ko sunanka ma ban sani ba. Kunya ta kama shi inda ya faɗa mishi sunan. To in banda abinka Alhaji Biliya, ka taɓa ganin inda ake magana aure da mace? Ko baka damu da ko ƴar mace zaka aura ba? Ya ɗago yana mai bashi haƙuri. Kai haƙuri baba, tun nake son a yi maka magana sai aka ce an yi maka bayani a cikin gida. Amma a yafe ni, haƙiƙa ni ma na yi laifi. Lamis ya gano makircin Azumi ne. Shi ya hana a zo wurin shi don ta san ba bayan ta zai bi ba. Don haka ya mishi uzuri inda ya ce dole ya je Kaduna wurin ƙanin shi Shitu ya gaishe shi don shi ne mai ɗaura Nafisa ta aure. Da haka suka yi sallama. To harkar biki ta kankama inda Biliya ya soma hidima da ta bajinta. Lefe akwati shi da cike da kaya na kecire ne, inda a gefe guda kuma uwar biki Azumi ya haɗo mata ɗan ƙaramin lefe wai ta yi fitar biki, ga kuɗi da yake aiko mata da su. Inda ya ce kar ta wahalar da kanta wurin siya wa Nafisa kayan ɗaki, shi ya siya mata komi. Wanda albishir ɗin shi ya kusa saka Azumin suma, bata tsinke da lamarin ba sai da aka kawo mata abinci daga hotel wanda za a raba ranar wunin biki. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.